Da karantar da sunna. Allah ji malam, ya ji dukkan magabatanmu, iyaye da kakanni. Allah kai rahama kaburburan su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Da muke ƙoƙarin wannan karatu, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, yau cikin ikon Allah muna 9 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira, daidai da 5 ga watan 5 da 6, 5 ga watan 6 2025, kamar da ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, bayan mun gama littafin al-usulu al-thalatha, muka ce akwai littafin fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, shi ana ce masa Aqidatu Tauhid, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da karantawa, la'alla ɗalibai masu ƙoƙari za su ji kalmar da watakila za ta dame su, sai su rubuta a wata takarda in suna da ita. Kaga in an zo, alhamdulillah, za a tarar da kowa ma ya gane abin, tun da Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yi larabci mai sauƙi yadda za a fahimta cikin sauƙi. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun fara, ina muka tsaya? To yanzu bayan mun karanta abubuwan da suke cikin littafin, sai malam ya fara الفصل الأول، الفصل الأول في بيان العقيدة وبيان أهميتها. Fasali na farko ya yi abin babi babi, fasali fasali, kamar dai al'adar littattafanmu na fiƙiho da suke yi, bayanin aƙida da bayanin muhimmancinta, باعتبارها أساسا يقوم عليه بناء ko بناء الدين. Lura da cewa aƙida foundation ne na addini, yaqumu alaihi bina'ud din, a kansa ne ginin addini yake tsayuwa. Kamar yadda muka sani, mutum zai yi gida, in yana so ya sake ɗora wani a sama, sai foundation mai tsawo, mai zurfi, ko ya yi tono mai zurfi. In ya gama, ya sa ya nemo rodi, ya nemo siminti, ya nemo yashi, ya nemo duwatsu, sannan a gauraya su, sannan a ci gaba da gini. Wanda ya yi haka, ana fatan gininsa zai zama mai aminci. Amma wanda ya ce bari ya lallaba, to lallai ba inda za a je. To shine malam ya kwatanta mana tauhidi da irin wannan sifa. In dai an yi tauhidi da kyau, an fahimce shi, to an yi foundation na sallah da azumi da zakka da haji da kaza da duk ibada. In an yi tauhidi, mutum ya san wa zai bautawa, da me za a yi bautar, wa za a kwaikwaya. Idan ya san wannan, to shikenan sallarsa za ta yi kyau insha Allah ta'ala, azuminsa zai yi kyau, hajjinsa zai yi kyau, da sauran ayyuka za su zama karɓaɓɓu a gun Allah. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Malam ya ce al-aqidatu lughatan ma'khuzatun min al-aqd wa huwa rabt ash-shay'i. Aqida a harshen Larabci to an ɗauko ta ne daga kulli. Aka zo aka ɗaure wani itace aka kulle, ko aka ɗauke wani aka kulla shi, ina aqdu. Ana cewa wa min sharrin naffathati fil uqad, fil uqad, kulli. To abin da ake nufi da kulli a nan shine mutum ya kudura wannan a zuciyarsa, Allah shine mai kaza, Allah shine mai kaza.
Allah shi ne ya cancanci a bauta masa, ya zamanto yana zuciyar mutum. Ba aiki ne da za a gani ba kaman sallah, ba aiki ne da za a gani ba kaman mutum ya je aikin hajji, za a ga yana yin aikin. Aƙida a zuci take. Shi yasa muke shan wahala ga wasu sun yadda ma da aƙidar kuwa ko ba su yadda da ita ba, za ga aikinsu daban-daban. Saboda haka aƙida ita ce tushe wanda duk yake so ya samu masara da yawa da yardar Allah, in an yi ruwa ya je ya huɗa, in ya yi huɗa ya shuka, in ya yi shuka ya zo ya yi noma, ya yi ciro, ya sa taki. To in ya gama wannan ya yi nasa, sai a biyo Allah kuma sauran aiki. Allah ne zai tsirar da ita, Allah ne zai girmar da ita, Allah ne zai sanya mata ƙwaya. Sannan ko akwai wanda zai ce ni ina sauri maza maza a yi min? Ba zai yiwu ba. To ina kwatanta mana aƙida da irin wannan. In babu ita komai ya ɓaci. Mun sha yin lissafin cewa idan mutum ya zo ya ce na baka 05 0000 0, na baka 05 ko kuma na baka 04, to idan ka je za ka iya cire 04 ya amfane ka? 04 ba zai yi ba. To amma a lokacin da ka sa ɗaya a jikin 0 ya zama nawa? Ya zama 10,000. Amma rashin sa lamba ɗin nan ɗaya ko biyu ko uku ko kaza, to fa ziron ka banza ne, ko ba banza ba ne? To haka rukunan musuluncin nan guda huɗu huɗu a nan, banda aƙida da za mu faɗa. Idan mutum ya zo da su guda huɗu amma ba ɗayan, to shi ma ya ɗauki 04. Da zakkarka da hajjinka da sallah da azumi, sallah, azumi, zakka, haji, su nawa? Wallahi tallahi ba su da amfani sai an san tauhidi. Shine lambar nan da aka sa guda ɗaya ya zama 10,000, da ba komai abu. Ma'anar wannan, duk mutumin da yake da rarraunar aƙida ko babu aƙidar mata sunna, to wallahi sallarsa babu, azuminsa babu, zakarsa babu, hajjinsa babu. Don me? Zero zero ne, da an sa masa lamba da ya zama 10,000. Muna tare? Saboda haka ya ce an ɗauko kayo da uqat wa rabbu shay'i, da ɗaure abu, ma'ana zuciyarka ta ƙudura, shine rabtu. Kaza aqattu alaihi alqalba wad-damira. Ana faɗa wa taqattu kaza wa taqattu kaza, na ƙudura kaza a zuciyata. Wani mummunan nufi ne a zuciyarsa ko babu? Wani kuma kyakkyawa, Allah san kyakkyawan nufi a zuciyarsa, nan ma akwai. Aqattu alaihi alqalba wad-damira, ana cewa na kudura zuciyata akan kaza, cewa Allah ne kadai za a bauta masa, na yadda da wannan. Wal aqidatu ma yadinu bihi al-insan, abin da ake cewa aqida shine abin da mutum musulmi yake addini da shi. Yuqalu lahu aqidatun hasana, ana cewa a larabci mutum ya ce fulanun lahu aqidatun hasana, yana da kyakkyawar aqida, ay salimatun min ash-shakki. Al-aqida salima ko hasana ita ce wato kubucacciya daga kokonto. Anya ma ko abin da yan izala suke faɗa ɗin nan haka ne? To nan fa yana da matsala, ya fara kokonto ko bai da matsala? Amma idan ya ce gaskiya ya yadda duk abin da aka faɗa ɗin nan ayoyin Ƙur'ani ne suna ta, ba annabin da ya zo, ba manzon da ya zo Bai ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kowa sai ya faɗi haka. Kuma ba wai kirkira suke yi ba, Allah ne yake sa su. Muna tare? To ya ce wa hiya imanul qalbi bishay'i wa tasdiquhu bihi. Wato aqida nan ita ce imanin mutum da zai yi a zuciyarsa da kuma tasdiquhu, gaskatawarsa. Wal aqidatu shar'an, amma kace aqida ga ilimin tauhidi ko a ilimin tauhidi, hiya al-imanu billahi, shine imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi, wa tusamma hadhihi arkanul iman. Waɗannan su ake cewa rukunin imani: tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Duk ayoyin Qur'ani sun zo da su daban-daban a wurare daban-daban cewa su ne rukunin imani. Naka ce rukuni, idan an asalin rukuni kusurwa shine rukuni. Kusurwa, wancan ɓangaren, wancan ɓangaren, wannan ɓangaren, wannan ɓangaren shine rukuni. Yawwa, kaga can aikin hajji idan ka je wurin da ake shafawa a dawafi, ana ce masa ar-rukunu al-yamani. Rukunu wato kusurwa. Wannan kusurwa a can tana daidai abin nan rukunin yamani ake shafawa, gaban da shi kaɗan akwai rukunin da Hajar Aswad yake ke kuma can ma rukuni ne. Allah ya kai mu haji, da wanda ya je da wanda bai je ba duka, ko ba gaba? Yawwa, na'am. To ya ce maka wa shari'atu tanqasimu ila qismaini. Ayyuka a shari'a kashi biyu ne a shari'a. Su wane ne waɗannan biyu? Itiqadiyat wa amaliyat. I'tiqad, abin da za a kulla a zuci, ba wanda zai ce in kai abu a ce kai ba don Allah kai ba, sai dai in kai ka faɗa, a zuci yake. Saboda haka shine i'tiqadiyat. Yanzu misali, wa yake ganin mala'ikun da suke tare da shi? To babu ne? Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba inda kake zaka je ba ce mala'iku suna tare da kai suna rubuta abin da kake aikatawa, sai dai lokacin da ka shiga wani hali ko ka shiga cikin najasa, su ba sa kusa da najasa. Muna ji? Yasa ake cewa mutum idan yana tube a bayan ɗaki misali, ko an kira shi kare amsa. An ce mala'iku lokacin da zai shiga bayan ɗaki sai suka rabu da shi. To da an ji ka yi magana sai mala'ikun su taho. Idan suka tarar da kai tsirara, to za su yi maka mugun fata. Saboda haka in mutum ya tuɓe zai yi wanka ko zai yi wani abu wanda yake kullawa a zuci ko zai aikata a fili, to sai ya gama sannan ya yi magana. Ina fata ana ganewa. Fal'itiqadiyat ya fara da ma i'tiqadiyat din akwai game da muka faɗa amaliyat, i'tiqadiyat na kullawa a zuci, wa hiya allati la tata'allaqu bi kayfiyati al'amal, wanda za a kudura a zuci su suke rataye da abin da za a yi aiki da shi da yadda za a yi aikin. Kuna ji? I'tiqadiyat la tata'allaqu bi kayfiyati al'amal, ba ta rataye da ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Sallah ai sai ka koya, alwala ai sai ka koya, haka ne ko ba haka ba ne? Idan mutum ya tafi aikin hajji ai sai ya san abin da zai yi. To wannan shine.
Mithlu i'tiqadi rububiyyatillah, kaman kullawa a zuci cewa Allah shine Rabbu, rububiyya. Saboda haka mu yadda da cewa Allah ne mai komai, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa, Allah ne mai bada mulki, Allah ne mai karɓa, Allah ne mai sanadin ciwo, shine mai warkarwa. Dole musulmi ya yadda da wannan, shine rububiyya kenan. Wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa ya halicci ruwa, wa ya halicci tudu, wa ya halicci bishiyoyi, wa ya halicci ƙwari da namun daji daban-daban, wa ya halicce su? Suna can, ba wanda ya san yawansu sai Allah. Ka yadda da cewa lalle waɗannan abubuwa suna zukatanka ko suna zuciyarka. Wa wujubi ibadatihi, kuma itiqadiyat suna nuna wajibcin bautawa Allah. Wa i'tiqadi baqiyati arkan al-islam al-madhkura tusamma asliya, kuma mutum ya kudura waɗannan abubuwa, rukunai da muka ambata, rukunan imani, wa tusamma asliya. Wannan itiqadiyat su ake cewa asliya, sauran duk far'iyya ne. Kuna ji jama'a? Amma yadda daga zuci har baki har gaɓoɓi, waɗannan duka da su ake aikin ibada. To sai sun yi aiki kafin ka yi sallah Allah ya karɓa, kafin ka yi azumi Allah ya karɓa. Sai an ƙudura waɗannan a zuciya. Na'am. Wal amaliyat, abubuwa kuma na aiki wanda sai gabarka ta yi motsi ta sannan a ce ka yi kaza. In ka zo sallah, kai iƙama, kai kabbar harama, sai ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka taso, ka zauna. Ba aiki ana ganin ka kake yi ba? To amma i'tiqadiyat ba mai iya gani, ba mai iya gani. I'tiqad a zuciya ke, kuma shine foundation din. Mithlu salati wa zaka, misalin amaliyat kaman sallah, kaman zakka, kamar hajji, kamar saum. Waɗannan duka wato sai da tauhidi suke karɓuwa, kamar yadda muka buga misali. Wasa'iril ahkamil amaliyya, da kuma sauran hukunce-hukunce waɗanda ma ba a ambata a nan ba, waɗanda ake yi da gaba. Wa hiya ma ya ta'allaqu bi kayfiyatil amal, shine abin da yake ratayuwa da yadda ake yin kowane irin aiki. Wa tusamma far'iyya, ake ce musu ressa na aiki din kenan. Wa tusamma far'iyya li'annaha tubna ala tilka sihhatan wa fasadan, ana ce musu amaliya. Wa tusamma far'iyya, wato sallah reshe ne, azumi reshe ne, hajji reshe ne. To wane ne tushen tauhidi? A zuci. Muna tare? Falaqidatu sahiha hiya al-asasu ad-din. Aqida ingantacciya ita ce foundation na addini. Yaqumu alaihi ad-dinu, akan sa addini yake tsayuwa. Wannan ɗakin din da ba a sa rodi rodi da an yi filoli ba, da ba zai daɗe ba. Haka ne? To haka sallah da zakka da hajji da sauran ayyuka, in ba tauhidi to zero ne. Shine ya ce a kansa ake gina aƙida mai kyau, aiki yayi daidai. Wa tasihhu ma'ahu al-a'mal, to daga nan ne kuma in aƙida ta zauna, ayyuka suke inganta. Ba aƙida mai kyau, babu sallah. Ba aƙida mai kyau, babu azumi. Babu aƙida mai kyau, babu hajji da sauran ayyuka.
Kama qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah ce man kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa lami lafiya. Anan akwai wanda baya fatan haka? Kowa yana son ya haɗu da ubangijinsa lafiya lafiya. To abin da zai in yana son wannan, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kariya wala yushrik ahadan, wala yushrik ahadan, kariya shirka da kowa min ibadati rabbih, a bautar ubangijinsa. Kuna ji? Suratul Kahfi aya ta 110. Wa qala ta'ala: ولقد أوحي إلي وإلى الذين ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Allah ya ce ولقد أوحي إليك يا محمد صلى الله عليه وسلم, an maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, an yi wahayi ga waɗanda suka yi zamani kafin kai, su ma musu. Menene wahayin? La'in ashrakta, wallahi idan kai shirka. Annabi yake faɗa wannan magana ta girma. An tauna akuwa don aya me? Saboda haka mu ne ayar, ko ba haka ba ne? An faɗo mana abin da zai taimake mu, kuma an faɗa bisa umarni da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zai yi shirka, la yahbatanna amaluk, wallahi da aikinka ya ɓaci, wa la takunanna min al-khasirin, kuma wallahi zaka kasance cikin masu hasara. Wa ake faɗa wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sani Annabi ba zai shirka ba, amma bari ya faɗa masa haka don mu mu ji tsoro. To in an ce in Annabi ya yi shirka za a ɓata aikinsa, to ina da wani da zai ce shi wali ne, ko kuma mutumin da zai ce su kan aljanna sun riga sun samu tun bai mutu ba. Ya raba aljanna wani bai samu ba, ya ce sai na dawo zan bai wa waɗancan. Kaji fa, wani ya rarraba, ya rarraba aƙida. Allah ya sauke. To sai ya ce wa qala ta'ala: fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Fa'budullaha, ku bauta wa Allah, mukhlisan ad-dina lahu, ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake addini, lahu, gare shi. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ku saurara, addini tsarkakakke tacacce, lillahi, abun Allah yake. Ya aiko manzo, ya ce ya koya mana, ya karantar da sahabbansa, shi manzon, sahabban suka karantar da tabi'in, tabi'in suka karantar da tabi'ut tabi'in. Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Waɗannan sun koyar da waɗannan, waɗannan sun koyar da waɗannan, tacacciyar aƙida. Amma da yake shedan ba zai kasa yin aikinsa ba, ya gurɓata aƙidar wasu. Allah ya sauwaƙe. Kun sha ji dai, yanzu ne abin ya ragu. Mutum yana neman shehu ya cece shi, zai faɗi a mota. Tuntube za a yi, sai an ce Shehu Ahmad Tijjani. Wallahi wani mutum Airport a Makka, a Jidda. Na san shi sosai. Ana jan kaya za a shiga layi, sai ya tuntube rakob, sai ya faɗi. Ya ce, "Shehu Ahmadu Tijjani." Sai da ya faɗa sai ya ta ina wai ba marasa kunya nan a kusa. Don me? Shi kansa ya faɗa bai yadda da abin ba. Kai tsaye zai yi inda yana ya yadda da abin. To wannan ba kyau. Lillahi dinu al-khalis, tsarkakakke tacaccen addini na Allah ne. Suratu Zumar, aya ta 100, aya ta 2 zuwa 3. Fadallat hadhihi al-ayat al-karima, waɗannan ayoyi masu girman daraja sun nuna mana, wa ma ja'a bi ma'anaha, da sauran ayoyi da suka zo daban-daban masu kama da waɗannan. Wa huwa kathirun, mai yawa suke, ala anna al-a'mal la tuqbal illa idha kanat khalisatan min ash-shirki. Duk ayoyi sun yi bayani cewa ibada ba ta karbuwa sai ta zama tsarkakekkiya da ba shirka a cikinta. Wa min thamma, daga nan ne, ko thamma daga can, ya nesanta abin, thamma daban, thumma daban. Wa min thamma kana ihtimamur rusuli, ba da muhimmancin manzanni, salawatullahi wa salamuhu alaihim, ana tsira da aminci Allah su tabbata a gare su, sun kasance bi islahil aqida awwalan. Shi yasa a zaman Makka shekara nawa aka yi? A Makka shekara nawa aka yi kafin a koma Madina? 13 nan duk ana so mutane su yadda da Allah, su bauta masa shi kaɗai. Ba sallah, an ce zakka ma an faɗe ta, amma ba a yi muƙidari nawa za a cire a cikin kaza kaza, sai a Madina. A Makka duk ana so mutane su yadda da Allah ne shekara 13, saboda muhimmancin al'amarin. Kuma ba wanda zai ce ba haka ba ne, kowa ya yadda da wannan. Kowa ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 13 ya a Makka, kuma kowa ya yadda cewa ayoyin tauhidi da kaɗaita Allah a Makka aka masu. Muna tare? Fa awwalu ma yad'una aqwamahum ila ibadati llahi wahdahu wa tarki ibadati ma siwa. Daga nan kana ihtimamur rusuli, su wato manzanni suka ba da muhimmanci da salamatul aqida, kyakkyawar aqida, bi islahil aqidati awwalan. Da me za a fara? Da tauhidi. Yasa aka shekara 13. Fa awwalu ma yad'una aqwamahum ila ibadati llahi wahdahu la sharika la. Farkon abin da aka kira mutane ko ake kiran mutane zuwa gare shi, wato shine bautawa Allah shi kadai, wahdahu, wa tarki ibadati ma siwahu, da barin bautar abin da ba shi ba, shi Allah din. Muna ji? Kama qala ta'ala: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد حقيقة بعثنا في كل أمة رسولا, cikin kowace al'umma. Wa ma min qaryatin illa khala fiha nadhir, wa in min qaryatin illa khala fiha nadhir. Babu al'umma da ta zama an yi ta ba sa mata manzo ba. Amma wani manzon ya sha wuya, wani manzon shekaru da ya yi, wanda ya imani da shi mutum ɗaya ne, mutum ɗaya. Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya sanya babi a cikin Sahihu Muslim inda aka ce wani manzo mutum ɗaya ne ya samu. To shi yasa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Duk duniya ne. Saboda haka yanzu musulmi a gidanku kawai mutum nawa ne? To a unguwarku fa? To a garin fa? A jihar fa? A ƙasar fa? A duniyar fa? Saboda haka tauhidi shine gimshiki. An i'budullaha, manzon duk da aka aiko abin da yake faɗa kenan, an i'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci taghut. Ma huwa taghut? Huwa kullu ma yu'badu min dunillah. Taghut duk abin da ake bauta koma bayan Allah shine taghut. Da masu bautar rana da wata da taurari, masu bautar ruwa, masu bautar maciji, masu bautar wata bishiya, masu bauta iri-iri. To lallai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa manzanninsa sun yaƙi wannan bauta in ba ta Allah ba. To ina ga insha Allah ta'ala za mu ci gaba in Allah ya raya mu darasi na gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Na? Bismillah, bismillah mana.
Ana kan sallah da
To akwai kai naka na mai tambaya?
Na rashin lafiya, wanda bai da lafiya amma yana iya yin kalmomi masu kyau da ya kamata ya dinga faɗa kafin ya
Yana mai wai?
Mara lafiya yana iya yin kalmomi, me ya kamata ya riƙa faɗa?
Mara lafiya?
Kafin gargara.
A to wannan nufi ne daga Allah. An ce wanda ƙarshen kalmarsa ta zama kalmar shahada, ana yi masa fatan shiga aljanna. Amma lokacin da mutum yake ciwo, ciwo ya yi tsanani, wasu kuma ba ce haka ba, sai su riƙa cewa ya ce la ilaha illallah. A'a, ba haka za a faɗa ba. La ilaha illallah kawai za a riƙa yi a kunnensa.
Bai kai wannan gargaran ba, ya san halin da yake ciki, amma sai ya dinga ihu, dinga
Ihu. O, ciwo, zafin ciwo. To kaga ai akwai yanayi da yawa ga mara lafiya. Wani abin shi ma bai san ya faɗa ba. Da Allah zai ba shi sauƙi a ce ka abin da ka faɗa, ce shi bai faɗa ba. Saboda me? Zafin ciwo. Saboda haka in har bai kai gargara ba, abin da ya kamata a yi dai ƙara inganta masa aƙidarsa da hankalinsa har ya tafi da wannan tunani na aƙida mai kyau. In ya kai gargara kuma za a yi riƙa yin kalmar shahada a kusa da shi, ba za a zauna kusa da shi ba, musamman wanda yake da janaba ko da ƙazanta a jikinsa, don mala'iku ake so su zo. To mala'iku ba sa son ƙazanta. Saboda haka sai ta faɗa wannan kalma kusa da shi. Na aka amsa? To a baya yake magana. Kai mai sallah.
Maganar sallar Juma'a mu da lugu. Wasu to ya kuna buƙatar ƙarin bayani ne.
A to ai wannan in dai ba ta Sale ɗan da koko? Yace na iya yi na. To kullum muna yi, jiya ma a tafsiri na yi, kuma na yi an ɗauka an yaɗa cewa kar mutum ya yadda ya kuskure ya ce gobe Allah ya kai mu Juma'a ga Idi, Idil Adha, mutum ya zo ya ce wai tun da ya je Idi a yau ba azahar a kansa, ba Juma'a a kansa, wai idin shine azahar da Juma'a. Domin wato dama ɗan adam neman son sabon abu. Ce kai, ai yanzu aka ji karatu, an faɗi abin da ba sani ba. To lallai sallar Juma'a aya ce, sura ce sukutum, Suratul Juma'a. Babu wata rana da ta samu sunan Qur'ani ya ambace ta sai suratul Juma'a. Ko akwai suratul Sabti, suratul Lahad? Babu. Saboda haka, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au. Ba ce ka tafi hankali ba, kai gaggawa ila zikrillah. Menene zikrillah? Sallah. Wa dharul bay', ku bar ciniki. Ko an kulla ciniki za a warware shi. In dai liman ya hau kan mimbari, to idan an kulla ciniki za a bata shi. Duk uqad, kulle-kulle da ake yi, sai dai in kai kyauta bayan kira sallah ba za a warware ta ba. In kai sadaka ma haka. Amma a ce jingina, sauran saya da sayarwa da waye, in ayi kafin, wato lokacin imam yana kan mumbari, kafin ayi sallah, za a warware wannan. Sai dai aikin da ya shafi sallar. Misali, a ce aka zo alwalarka ta warware, za a yi juma'a da kai, alwalarka ta warware, saboda haka za ka je ka nemi ruwa ka sake alwala. Sai ga wani mai sai da ruwa a kusa da gun. To in ka saya baka yi laifi ba, ba za a bata wannan cinikin ba, don cinikin don inganta sallar aka yi shi. Saboda haka kar mutum ya yi kuskura ya shiga cikin wannan. Idan mutum ya bar juma'a guda ɗaya da gangan, za a yi masa baƙin ɗigo a ciki, sai za ka ɗiga tawada a kan madubi. Idan ya sake ta biyu, sai a faɗaɗa ɗigon. Idan an sake ta uku, sai a mamaye zuciyar da wannan baƙin ɗigo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ma'anar kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abinda suke tsorura yayi tsatsa a zukatansu. Saboda haka tun iya ɗigo ɗan ƙarami zai ta faɗi har ma ya zama shi juma'ar ma bata dame shi ba. Allah ya sauke. Ina ga shikenan ko? Me zai hana? Amma tun da ƙarfe 8, ƙarfe nawa ne yanzu ake?
Ƙarfe 8 aka ci za a yi.
Ƙarfe 8.
Kuma fita ka saba ƙarfe 8 da
Ni dai ban ga abin da zai hana karatun ba ne. A gani na fa. Shirye-shirye ko?
A'a, duka bar wannan. Mu dai.
Mu dai 8 ne namu.
Yawa.
Wai ba.
Shirye-shiryen malam ya kamata a yi sallah kowa ya je shirye-shirye. Lokacin ne wani zai hura wutan ko da kansa ko kuma ya yi wa hura wutan ko dai akwai shirye.